ولنقرأ ولنرتقي، ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم. والقرآن ربيع قلبي يصحبني دوما في دربي، في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي. والقرآن ربيع قلبي يصحبني دوما في دربي، في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي. ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم. والقرآن يرفعني.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Yan uwa abokan arziki, mune muku fatan alheri, mune muku barka da zuwa wannan taro na Muhammad da Allah ya nuna mana lokaci da ya haddace Alƙur'ani mai girma. Wannan rana ce babba a gare mu kuma abin farin ciki ne da Allah ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci na Alƙur'ani, kuma zai ƙara sa 'yan uwansa su ƙara himma akan wannan Alƙur'ani mai girma, ya kasance sun mai da hankali saboda wannan abin farin ciki ne. Shi Alƙur'ani lokaci ne da shi, idan har Allah ya sa mutum ya samu damar haddasa, to sai ya mai da hankali ya yi ta muraja akan sha'anin Alƙur'ani, ya tabbatar kowane lokaci yana tare da shi. Kamar yanzu kaga zai tafi makaranta bi iznillahi ta'ala zuwa wani ɗan ƙalilan lokaci nan da 'yan kwanaki 3 ko 4 ƙasar waje, to cikin yadda Ubangiji kun ga Allah ya bashi Alƙur'ani, to kaga da Ƙur'aninsa zai tafi, yana da abokin zance kowane lokaci. Bi iznillahi ta'ala 'yan uwansa ma za su kasance a wannan matsayi da ya taka, tunda mun tabbatar da cewa da akwai raguwa waɗanda wasu suna da izu 40, wasu 50, wasu ma sun kusa. To muna sa Allah cikin ikonsa da yardarsa kuma ya sa albarka a cikin lamarin nasu. Muna yau baki da manyan mutane da 'yan uwanmu, babban yayan mu Khalifa Alhaji Nafi Rabiu da ya zo wannan wuri, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa a gama da rayuwa lafiya.
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم. وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Halifa kullum yana gaya mana cewa idan ka karanta Alƙur'ani, ka karanta ka sauka, idan ka juyo sai ka ji kamar wato wani abu sabo, kamar sannan ne ake saukar da shi. Shi Alƙur'anin nan da kuke gani baya tsufa. To kuma haka mai karanta shi ma baya tsufa. Ko da ya tsufa yadda za ku gan shi a jikinsa alamar shekaru sun zo, amma ƙwaƙwalwarsa ba ta tsufa. Duk mahaddacin Alƙur'ani za ku ga cewa da wuya ku same shi yana mantuwa. Sannan kuma Alƙur'ani ɗin nan shi ne ƙwalƙolin wanda ya fi cancanta da ya nemi ceto a wurin Ubangiji. Kuma yadda ɗaya daga cikin malaman nan suka yi mana bayani, ba ma wanda yake ya haddace Alƙur'anin ba, hatta iyayensa ranar alkiyama Allah zai sa musu kambu na dinari a kansu, kuma a shigar da su a aljanna. Mutane da yawa za su ga cewa mutum ya haddace Alƙur'ani amma bai mallaki abin duniya ba. Akwai wani malami da aka taɓa yi, wannan wani malaminmu a nan muna yara ake ba da labari. Ya shiga gida bayan la'asar, ya ce da matarsa ta ɗora murhu, ta ɗora girki. Ta ce, "Ai ba komai, ba kayan miya, ba hatsin da za a yi." Ce, "A'a, ta zuba ruwa ta ɗora." Ba ta so ta yi musu da shi, ta ɗora. Ya dawo soro ya zauna. Ba a yi rabin awa ba, wani bawan Allah ya zo ya gaishe shi, ya kawo kuɗi ya bashi. Ya tashi ya je ya siyo kayan miya da kayan abinci ya kawo mata. Ya ce abin da isa ya ce ta ɗora girki, ta sa ruwan zafi ba kayan abinci, saboda ya yi imani yadda ya riƙe Alƙur'ani, ya rantse mata cewa wallahi ya yi imani Allah ba zai bar shi ya kwana da yunwa ba. To wannan yana ɗaya daga cikin mu'ujizozin Alƙur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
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 اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dafinsa gamsheƙa ne ko yaushe sara ne, zama da shi wauta ne, gara mu je makaranta. Alhamdulillah. Muhammad, bismillah Muhammad, za ka karɓa da abokinka kuma ya sa maka albarka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. An yi nasara, kana da guda ɗaya gashi nan ya baka, ga guda ɗaya can a zaune ta samu albarka ɗazu. Allah ya sa albarka, Allah ya saka da alheri. Yawwa, so sai kuma certificate wanda shi ma wannan malamai suka yi don girmamawa ga iyayen yara. Da sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara girma. Wannan kyauta ce daga malamai. Wani ce ba Allah ya saka da alheri. Sai mahaifiyar yaron wanda shi ma za a gabatar da ita domin ta karɓa. Allah ya saka da alheri, mun gode. Haihuwa ta yi rana. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ja kwana kai ma babanmu, Allah ya saka da alheri. Wannan ita ce haihuwa ta yi rana kuma da jajircewa da kuka yi. Saboda haka 'ya'ya da jikoki kuna gani ko?
Nan gidan Baitul Qur'ani ne, gidan Alƙur'ani ne. Ba dan ba ai ba za a ce komai ba. Malam nasa kakan wannan yaro, ko ce baban kakansa, Sheikh Muhammad Rabi', iyayen wannan yaro da suka tsaya dama abin su ne ya sha a nono. To amma shi Alƙur'ani na wanda ya yi shi ne, to ya yi shi, Ubangiji Allah ka tabbatar masa da shi, kuma a kula da shi, a ba shi kulawa ta musamman, domin kamar da kullum muke faɗa, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ta'ahadul Qur'an, ku riƙe Alƙur'ani, wallahi ya fi saurin sillaɓewa fiye da taguwar da aka sake ta, wato ainihin ba akala ba wato ainihin linzami. Da haka a riƙe shi, yanzu aka fara, a ci gaba da training, a ci gaba da miƙa masa malamai, a ci gaba da zuwa gurin malamai, a ci gaba da yi da wannan abubuwa subhanahu wata'ala sai sa abu a dawwama da shi kuma abu ya sake ɗorewa.
Ina mai matuƙar farin cikin tsayawa a wannan gurin, saboda wannan wani abu ne na karama Khalifa wanda Allah ya tabbatar da shi, wanda duk wanda yake zama a gurin Khalifa zai ji wanda yake yawan zancen karatun Qur'ani. Na taɓa tarar da shi da Alhaji Zubairu, Allah ya ji kansa, suna hira, suna cewa mu Qur'ani a wannan gida namu kamar ruwan rijiya ne, duk wanda kaga bai samu ba sai dai bai zura gugarsa ya ɗebo ba, amma sauƙinsa kamar mutum ya zura gugarsa ne a cikin rijiya ya ɗebo. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne da shi wannan Muhammad da Allah ya ba shi wannan hadda ta Qur'ani, wanda musamman shi saba da Halifa, har Halifa ya ce zai ba shi riga ya ba wani mutumi. To mutane suna fassara cewa kamar wannan rigar da Halifa ya ce zai ba shi ya ba wannan mutumin ita ce Halifa ya masa wannan kyauta. Wannan kuma ba ƙaramin abin alkhairi ba ne ga zuriyar nan gabaki ɗaya, musamman ga iyayensa maza, uba da uwa, saboda abin da ya zo a cikin littafin Shatibi na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa shi Shatibin: "Hani'an wa mari'an walidaka alaihima malabis anwarin min at-taj wal hula, fama dhannukum bin najli inda jazaihi ulaika Allah fi safwatil mala." Yake cewa kai mahaddacin Qur'ani ka zauna cikin farin ciki, iyayenka ma ranar alkiyama idan aka zo mahshar za a kirawo babanka da babarka, Za a ɗora musu kambi na haske da ado da walwala saboda sun sa ɗansu ya haddace Ƙur'ani. To ya kuma shi ɗan idan aka zo ɓangarensa, wanda Allah ya bashi Ƙur'ani, Allah ya wato ya saka shi akan wata daraja a duniya da lahira da babu kamata. A lahira dai ma da can Ƙur'ani su ne ahlul lahi, kama a ce 'yan cikin gida. Duk sauran mutane ceto suke nema da waliyai da wai, amma duk wanda ba shi da Ƙur'ani baƙo ne, amma su ne ahlul lahi wa khasatu, su 'yan cikin gida ne ranar alkiyama. Allah yana gaya mana Qur'ani yana cewa walau anna qur'anan suyirat bihil jibal aw qutiat bihil ardu aw kullima bihil mauta. Saboda girman Qur'ani Allah yake cewa da akwai wani abu a duniyan nan da zaka je ka ce kana so ka daga kafa ka yanzu ka ganka a Maka, ko kuma ka zo ka samu katon dutse kamar Goron Dutse ka ce ya matsa filin kake so, ko kuma ka je makabarta ka daki kabari ka ce wani taso mai magana da kai, kuma na kabarin ya fito. Allah ce ba wanda zai maka wannan abin sai Qur'ani. Idan ka karanta Qur'ani ka riƙe shi, ka karanta shi da daddare, ka karanta shi da rana, Allah ya hore maka shi, ba abin da ba za ka samu ba na sirrin wannan Qur'ani. Allah ka ba mu albarkacin Qur'ani, Allah ka samu dace. Wannan yaro Allah ya masa albarka. Wato Sheikh Muhammad Rabi'u da babansa da baban babansa da baban babansa da har shugabanni mutum 14 dukkaninsu mahaddata Qur'ani ne. So haka muna roƙon Allah, muna kaskantar da kai, muna neman alfarma Allah kada ka yanke mana wannan ni'ima. Allah ka sa Qur'an nan ya zarce a cikin wannan zuriya da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne, a ta samun wannan rahama, ya kasance wannan ya zama wata wani wato cikin hidimar Qur'ani da karanta shi da ilmantar da shi.
Ana ta maganganu akan khalifa da hidimarsa da rukunsa akan Alkur'ani. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna ɗaya daga cikin wanda muke samun khalifa musamman da safe, in aka je wajensa da wuri kafin Allah ya karɓe shi da dadewa, amma in za ka je wurinsa da safe kafin mutane shiga, mun ga yadda yake da Alkur'ani. Bayan karanta shi da ake yi dare da rana da duk abubuwan da ake yi cikin lamarinsa, wato za ka samu halifa ya riƙe Alkur'ani. Ni dai na gani, ban san iya adadin na gani ba, zan sami ya riƙe Alkur'ani. Yana da wani ɗan ƙarami da yake riƙe shi ya sa shi a kirjinsa. Halifa yana tawassuli da Alkur'ani ba dare ba rana, yana sa shi a kirjinsa, yana sa shi a kansa. Wannan mun gani ba adadi. To duk irin wannan al'amari mun gode ma Allah. Dama shi ma kuma gado yi a gurin babansa Sheikh Muhammadu Rabiu. Shi kuma malam an san shi ma tafiyarsa cikin Alkur'ani. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ba mu mamaki, da musamman mu ban musan malam ba lokacin da Allah ya karɓi ransa ba ka haife mu ba, amma muka ji halifa yana faɗan malam da Alkur'ani, malam da Alkur'ani, yana malam ya ce kaza Alkur'ani, sai mu ta mamaki, washi malam nan yaya yake? Saboda mu shi muka gani halifa, muna mamakin irin hidimar da wato tafiyarsa cikin Alkur'ani, amma sai muga yadda yake jinjina lamarin malam yana gigicewa. To sai mace to lallai Malam Rabiu wani al'amari ne na daban bayan shi kansa abin da Allah halifa Allah ya masa. So Allah ya jaddada musu rahma, Allah ya ƙara musu kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Mu ma Allah ya sa mu cikin wannan sahun.
Ayatul Kursi wal ila fi salatul Fati. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Amin.
ربنا ادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
آمين. آمين.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
آمين.
وذلك هو الفوز العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.